Zata ma zan same ki a gida ba. To kin san abin da za a yi? Ki je. Ni zan duba abubuwan da zan yi in miki kafin ki dawo sai mu hira.
Ki zauna kuma ai haka. Anti, ina da baki, ko ke baki gaya mata ba, su bayya da malo ba mun yi da su za kin san bayya mayan abinci ne.
Su bayyan da ka ce idan sun zo in ci mutuncin su?
A'a, da wannan man sabotul kalam ne. Kina ji ko? Anti.
Na'am.
Abinda za a yi, kin san abokanai na ba su da control. A cikin su fa akwai mai shan zumbur.
To.
Kar ki zo kuma ke ki ɗaya ya shiga cikin ɗaki ba mu sani ba, kuma ya zo ya ji gal. Ya zo ya aran gama da jaza'i ya ƙazata.
Kin ga lokaci yana ƙurewa, anti Sa'a, zo mu je ki dan dudduba, in ya so sai kawai mu ce gaba ɗaya gobe Allah ya kai mu kya dawo ki ƙarasa aikin.
To shikenan, ba damuwa.
Yawwa anti, amma dai anti da kin duba lamarin nan dan Allah. Ki bari gobe. Kai.
Wannan
Anti, kar mi haka da ke anti.
Hello baba. Baba, dan Allah dan Annabi, wallahi gani nan zuwa baba, ba sai ka zo ba, ka yi haƙuri. Gani nan ƙarasowa. To, to, to.
To shigo shigo anti Sa'a, shigo.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Masha Allah. Masha Allah. Hey. Allah wallahi komai yayi daidai. Masha Allah. A'a.
Haba, ni na gaya miki anti, na ce miki ko a America aka zo aka ƙera ɗaki, ba a taɓa ƙera ɗakin amarya da gadonta mai laushi irin na nan ba. To. To.
A'a. Bari in zo in tafi, ke ma ki samu saboda kina da jarabawa. Gaskiya gara in tafi.
A to.
Ke ma ki samu ki ɗauka abin da kika zo ɗauka, ke ma ki tafi.
Shikenan.
Bari in tafi.
To,
To sai an jima.
To anti. Lafiya?
Dan zaga. Bari in ɗauka.
Ina, anti nan?
Eh.
Ban ɗaki wai?
Eh.
Kai, anti ai ba za ki shiga ba. Wallahi anti, macizan da na kahe da kunami a cikin nan.
Subhanallah.
Ni ba zan yarda ranki ya salwanta a.
Inna lillahi, ba a sa magani ba ne?
Maganin na je siyowa, abubuwa matsaloli suka faru.
Dakata dakata dakata. Mu mata ba mu da riƙe larura gaskiya. A zo ki shiga.
Kar ki damu. Kar ki damu.
A'a zo.
Nan nan nan. Ga ni ga gidana. Kar ki damu. Bari in tafi kawai. Ki yi ƙoƙari fa ki gida.
Ke anya wai kina son anti ma kuwa?
Ka fi ni son ta.
Anya ba so kike anti ta mutu ba? Ya za ki bari kunami su sari anti?
Zaman gidan aure sai haƙuri. Ki ji ki ƙi ji. Ki gani ki ƙi gani. Dan Allah. Sai na ƙara dawo.
To anti Sa'a, ki gaida gida. A gaida su Umma.
Insha Allah za
Da daɗi, ki gaishe min daɗi sosai sosai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wayyo. Bye.
Ah, wai hakkin raka ta kenan.
Wallahi kuwa ta tafi. Me yasa kake min haka? Me yasa kake min irin wannan abu?
Me ya faru?
Yanzu anti Sa'a sai ta tunanin wulakanci ne ko kuma wani sabon salon rashin mutunci ne kamata.
Ke ba za ki gane ba. Kin san me unguwa ya sa din na ɓata banɗaki. Kina so a ce an ga kayan sirikinki? Sirika ta ce ba. Dan me zan bari mutunci na ya zube?
Ai yayi daidai, ka kyauta. In ta dawo wani lokaci na ba ta haƙuri, ni bari in ɗauki exam card ɗina.
Amma izan kaɗin nan an yi mutsiyaci. Ashe iya nan ibanni ne ta wahala. Kai dan
Ni dai Allah ka banni in ɗauka in rufe in yi abun da zan yi.
Wai baki san taya matar gida aiki yana tsindima miji a aljanna ba?
Aljanna fa nake nema fa ka'in da na'in nan da kika ganni. Allah sweetheart, Allah ya taimaki amarsu. Allah na gode maka. Da matan nan ta gani ai da na shiga uku. Kwana ɗaya da aure. Ke kwartuwa, fito. Munafukar Allah. Fito ki tafi.
Ka taimaka mana ba da aure na zai mutu baba na shiga uku.
Auren ki ya mutu ni kika so kashe nawa?
Ka taimaka.
Ke
Wayyo Allah.
zan zabga miki mari, ki bari yanzu nan ta karɓi katinta na makaranta ta yi gaba. Zan bi ta a baya, in na ga ta yi nisa sai in ki biyo ni a baya a hankali, karki wani doguwar tafiya. Taho a hankali. Yawwa, bari in duba ko ta yi nisa dan jira. Ah, ki wai kwartuwa me haka ne? Wa, taho a hankali da sandan ki.
Biri ya yi kama da mutum. Na ce biri ya yi kama da mutum, tsohuwar munafuka. Ashe dama kwatan mijin da kike cewa za ki yi, na ɗauka da wasa kike, ashe da gaske kike yi. Kai kuma bakin munafiki, shi ya sanya anti Sa'a ta zo za ta shiga ban ɗaki ka hana ta. Ni ma na zo zan shiga ka hana ni. To billahi la ilaha illa huwa, yau za ku ga haukata, yau za ku gane cewa soja ne ya haife ni. Billahi la ilaha illa huwa, yau za ku ga ruwan bala'i da masifa a cikin gidan nan. Idan na ƙyale ku Allah ya soya ni, sai na yi maku yankan rago. Wallahi za ku ga bala'i da masifa a cikin gidan nan, za ku ga bala'i.
Ta kulle ƙofa. Ta kulle ƙofa. Taimake shi. Inna lillahi. Wayo, wayo Allah. La ilaha illallah. Wa inna ilaihi raji'un. Wayo Allah. Kai. Wayo, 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 wayo.
A baka mutu ba, bari in nuna maka a duniya. Dukkan ku babu wanda zan ƙyale.
Kin kashe ta? Kin kashe ta ne?
Ban kashe ta ba tukuna. Ki buɗe ƙofar nan, ki buɗe ƙofar nan. Ba za ki buɗe ƙofar nan ba. Wallahi wallahi har in za ki kwana cikin ƙofar cikin gidan nan, billahi la ilaha illa huwa, ba za ki buɗe ƙofar nan ba. In na balle ta na shigo sai na miki yankan rago wallahi. Ba za ki buɗe ƙofar ba. Za ki ga ƙaryar iskanci, wallahi za ki gane cewa ke ƙaramar mara kunya ce billahi lazi. Kai kuma bari in koma kanka, za ka gane kuran. Ina nan ina jiran ki, wallahi ina nan ina jiran ki. Gaba ɗayan ku ba zan ƙyale ku ba, za ku ga ruwan rashin mutunci. Wallahi sai na yanka ki, sai na miki yankan rago, wallahi sai na kashe ki har lahira. Za ki ga ruwan rashin mutunci.
Tana ina?
Jira nake ta buɗe ƙofar in kashe ta, sannan kai ma in zo in kashe ka.
Ki kashe ni?
Eh.
Haba Mero. Fi sabilillah ke baki iya yafiya ko yanda kika ban mu mun ji jiki.
Kai har kana da bakin da zaka ce in yafe maka? Har kana da baki? To ka bari idan na aika ka barzahu, in ka je can ka haɗu da mahalicci sai ka roƙe shi ya gafarta maka. Amma ni ba zan iya gafarta maka ba. Har zaka Iya kawo min kwartuwa a cikin gida, ka manta wayar ubana? Ka mance?
Tsohon soja ne. Dan Allah, dan Annabi, Mero, ki duba, yanzu ke za ki iya sa wuƙa ki yanka?
To bar ka jin gaya maka. Ni ba za ka nemi yafiya a wurina, ka bari idan har na kashe ka can ka je barzahu, ka sai ka je gaban Ubangiji ka roƙe shi yafiya ya yafe maka. Amma har ka san za ka nemi gafara a gabana, bai kamata ka kawo min kwartuwa cikin gida ba.
Mero, to kawai ni da wannan wahalar da kike ba mu da azaban nan da kike mun, ni ka kawai mu huta.
Ai ba mai raba ko mai roɗi roɗi ce, yanzu nan zan burma maka cikin fito da hanjin ka waje in tsitsinka su wallahi.
La ilaha, Mero, la ilaha, wayo, la ilaha illallah, wayo, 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 what?
Amaryar Maɗagwal.
Da a ce za ka bani dama, ko da a ce na kwana ɗaya ne, domin koya maka yadda ake yin soyayya.
Za ki iya kashe kanki saboda ni?
Zan iya sadaukar da rayuwata in dai akan kai ne, zan iya kashe kaina. Ya Allah, ka daina biye wa gobe. Domin gobe ba kowa ya san ba mutumiyar arziki ba ne.
Ba ki da kunya ne?
Biba, kisan kai kika yi?
Wallahi Ahmad, ba ni na kashe shi ba.
Kar ki manta ke yar kwamishina ce. Ko me kika yi zai iya tsaya miki, amma mu fa in muka ba zai tsaya mana.
Don Allah ku rufa mini asiri, Ahmad.
Duk tsintsin da ya ja ruwa, shi ruwa kan duka, Biba.
Yahaya Hamza School of Health Science and Technology ta shirya wajen ba da ingantaccen ilimi ta fannoni daban-daban, kamar su Community Health Extension Workers, Environmental Health Technicians, Health Information Management, Pharmacy Technicians, Medical Laboratory Technicians, Dental Surgery Technicians, Medical X-ray Technicians da ma sauransu. Za ku iya samun mu a Mando Kaduna, Neko Junction bayan Hajj Camp, ko kuma ku tuntuɓe mu a wannan namba kamar haka: 08030819005. Sai mun ji ku.
Kamar yadda muka sani, yau babbar rana ce wacce za a gabatar da bikin shagalin babbar yarinya 'yar kwalisa. Wannan ba wata face